To fa da zafi-zafinta. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi mai albarka, barkamu da warhaka, da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga irin cakwakiya da muka kawo muku da makwakira ma da muka kawo muku a cikin wannan bidiyo, ta inda wani zazzafan rikici yake ƙoƙarin ɓallewa tsakanin Rayya, wacce take tutiya da ita 'yar Nijar ne, tana abin da ta ga dama akan 'yan Najeriya, da kuma Maimunatu wadda aka fi sani da Maimunatu Mai Zol. Za ku gani yadda abubuwan suka kasance idan kuka kasance da mu a cikin wannan bidiyo. Amma da farko muna roƙon ku danna mana subscribe, ku mana kuma share ɗin wannan bidiyo, sai mu ci gaba da kallo tare da ku. Mun gode.
Kwana biyu ba ni da lokacin yawo a TikTok, sai dai in ɗan shiga in yi kallo, in zan yi posting in ɗan saka. Sabida kwana biyu dai ba fadiya bace ne. Kuma a nawa ganin hayaniya a TikTok da an yi tun suka kana yan mata da bamu san amfanin TikTok ba, yanzu ko nishaɗi ce kawai zalla, ka nishaɗantu, ka isar da saƙo, ka tallata hajarka shine. A Rayya, ɗazu nake scrolling sai na ga bidiyon ki kina kama suna na, wai ke ba Maimuna Mai Zol bane, menene da me Maimuna Mai Zol da aka yi mata abu, menene ba ta so a kai ta gida ne ko me? Bari ki jin gaya miki Rayya, zan tambaye ki, wai ce miki aka yi ni bana yawo? To ki je ki tambaya yawon da nake yi a ƙasar Saudiya, a faɗin Saudiya, ina jin ko ke ba kya yin shi. Na rantse da Allah, daga Makka, Madina, Taif, Riyadh, Dammam, ba inda bana zuwa. Wacce miki aka yi irin zuwan nan na sace na yi, gwamnatin gari na bata san na zo ba, ko gwamnatin ƙasar nan bata san na zo ba. Ina da takardu, sai dai in ce sun yi expire, amma dai gwamnatin garin nan mai alfarma ta ba mu dama mu gyara takardunmu, mu biya kuɗaɗen da ake bin mu. Saboda haka muna yawo duk inda muka so. Yawon da nake Rayya, wallahi azima ke ba kya yin shi. Ni a nawa gani ƙauyanci ne da rashin sanin ya kamata. Idan kuka yi la'akari, Nijar da Najeriya uwanmu ɗaya uwanmu ɗaya. Mu nan da kike gani na, ni nan jikan Nijar ce, mahaifiyar ubana haifaffiyar tawa ce. Kin ga ko yaya za ku yi da mu? Cirani ya kawo mu Najeriya. Nakan faɗa nakan ƙara, idan kun zagi 'yan Nijar, kakanninmu da iyayenmu kuka zaga. Ko 'yan Najeriya, 'yan Nijar ma haka, in suka zagi 'yan Najeriya to kun zagi iyayenmu ne, saboda an zo an auri iyayenmu mata. Kuma kin ce wai ke ba Maimuna Mai Zol bace da aka yi mata abu ta ƙyale, ce miki aka yi na ƙyale? Ni mutane kuna ban mamaki, wai idan aka yi ma mutum abu, idan bai nuna ƙarfi iko ya rama ba, sai ku ga kaman ko an ci banza ne. Wallahi wallahi wa qasaman billahi wa rabbul ka'aba, idan sun ci banza Allah ya tsine min albarka. Kuma bari in gaya miki Rayya, in kina tunanin Mutasim ɗan ɗan Rabe mai kayan kusha na Makka, ɗan ɗan Sadiya, in kina tsammanin Mutasim shine shugaban jagora ko in kina tsammanin a kwanciya hankali yake, ƙarya ne. Da duk wanda suka shiga wannan abin ki tambaya ki ji, ɗaya ɗaya ne wanda bala'i bai faɗa musu ba. Wasu ma sun daɗe a gida, kai a ciki har da mai ciwon S an kai shi gida ya gama sijin kuma yana gida kuma ciwon S ya kama shi. Ai bari ki jin gaya miki Rayya, in baki sani ba, ni ba ni da faɗa da ke, kuma duk wanda ya zagi 'yan Nijar sai inda ƙarfi na ya ƙare. Nakan faɗa nakan ƙara in ce 'yan Nijar sun fiye min 'yan Najeriya so dubu, saboda ƙawaye na da aminan arziki da waɗanda nake tare da su, majoritin su 'yan Nijar ne. Kai babban amini na ma a duniya ɗan Nijar ne. Haka ni tsatsan Nijar ce, don haka ba zan so a ci ma Nijar mutunci ba. Ni a gani na Rara neman kuɗi yake, waƙa shi yake, dan ya zage gwamnatin Nijar ku zage shi shi kaɗai, ba ku yi jam'i ba. Ina bakin ciki in ji an zagi Nijar, haka ina bakin ciki, raina na sosuwa. Nakan faɗa an ƙara in ce 'yan Nijar sun fiye min 'yan Najeriya sau dubu, saboda ɗan Nijar haɗin kanshi kamar tururuwa. Ɗan Najeriya kuma da shi za a haɗa kai a ci mutuncin ki, ga rashin amana. Nakan faɗa in ƙara. Amma wai kina bidiyon ki wai ke ba Maimuna Mai Zol bace, to ni ce miki akai Rayya bana yawo, ko ce miki akai a gida nake? Wallahi ba lungun da bana shiga, kuma su ne a cikin bala'i. Ki je ki tambaya. Kuma bari miki gyara, in baki sani ba ki je ki tambaya ko a Qur'ani ko a littattafan musulunci, idan mutum ya maka abu ka ce ka bar shi da Allah, ko mutane sai ku ga kaman ya ci banza. Wallahi da kai ma mutum abu ya haɗa ka da Allah, na rantse da Allah gwara kai mishi hukunci. Kuma da kike cewa ke ba ni bace, ina tsoron a kai ni gida, waye yake tsoron a kai shi gida? Rayya, waye yake tsoron a kai shi gida? Ke inda Kina da tunani, ni ba faɗa nake shiga ba, tun da ake faɗan Nijar da Najeriya ban taɓa shiga ba. Kuma bidiyo na dubu zan ce duk ɗan Nijar ɗin da 'yan Najeriya suka yi mishi cin mutunci su yaga shi. Ko ni nan aka zo aka zage ni zan yaga mutum. Kuma dan mutum ya maka abu ka bashi da Allah, ba wai kana jin tsoron wani. Wa yake tsoron tafiya gida, Rayya? Ai babu mai tsoron tafiya gida. Saudiya garin ubanmu ne ko garin uwarmu ne. Ko yau aka ce ga jirgi, wallahi azim idan Allah ya kaddara shan ruwanmu ya kare za mu tafi. Kuma mu ba masu dana sani ba ne. Ki je ki tambaya shekara ta ɗaya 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 tara a cikin na 10 a Saudiya ban yi zaman banza ba. Ina jin neman kuɗin da na yi, Rayya, wallahi ina jin har ki koma ga Allah ba kowace 'yar hajja za ta yi neman kuɗin da na yi ba. Wallahi saboda aikin da na yi da, wallahi in aka tara 'yan hajjoji guda 10 da wuya a samu guda uku wanda za su yi aikin da na yi. La fahar ba fahari nake ba, kuma yanzu ma ba zaman banza nake ba. Kina ji na? Saboda haka ko yanzu tafiya gida ta kama za mu tafi da izinin Allah, don mu tawakkaltu ala Allah wala haulati wala quwwati. Saboda haka na ja miki kunne, idan za ku yi faɗan ku ki je can ku yi. Ni kuma na faɗa na ƙara, 'yan Nijar sun fiye min 'yan Najeriya dubu, saboda ina da dalili mai ƙarfi. Kuma ni da kike gani na jinin Nijar ne yake gudana a jikina. Ƴaƴan bugaje ce. In gaya miki, mahaifiyar uwata, mahaifiyar ubana ƴar ce. Saboda haka ni bana cikin 'yan Najeriya da zaki dinga zagi, ni bana shiga faɗan 'yan Najeriya. Ki daina kama sunana dan Allah, ina haɗa ki da girman zati, ba ruwana da faɗan ku, tunda kun ga duniya ta muku sarari ta muku faɗi, ana yayin neman kuɗi ko kuna yayin zage-zage. Su 'yan siyasa da mawaƙa suna samun followers, suna samun ƙarin mutane, amma ko kuna nan kuna zage-zage. Ni ban ga amfanin wannan zagin da kuke ba. Kun ga zagin social media da ne muka yi faɗa social media, amma yanzu da muka gane ba riba, tunda mutum in kin haɗu da shi ba zai iya ɗaga kai ya kalle ki ba. Wallahi a cikin waɗanda suka yi min abin nan, idan akwai wanda yake da sukuni Allah ya ɗauki raina a wurin nan. Kin ga hasbunallah kaɗai ta ishe su. Kuma in gaya miki, idan mutum ya ce ya baki da Allah ba wai tsoro yake ji ba. Kina ji na ko? Ki tsaya ki ga yadda Allah zai yi da su da zuri'arsu. Na rantse da billahi azim sai sun yi kukan da idan su sai ya faɗo, ko ina da rai ko ban da rai. Saboda haka ki daina kama sunana, kuma ki tsaya ki ga ƙarshen gem ɗin kafin ki fara kwatance da ni. Kar ki ƙara kama sunana a cikin faɗa ku, ba ruwana. Ni Nijar da Najeriya ɗaya na ɗauke ta. Hasali ma na fi son 'yan Nijar akan 'yan Najeriya. Na faɗa na ƙara, dangin ubana sun fiye min dangin uwata, dan uwata ce 'yan Najeriya, ubana ko haifaffen haihuwar me zan ce iyayen shi haifaffen 'yan Nijar ne. Saboda haka ba ruwana, kar ki ƙara kama sunana. Haza wassalam, ina muku fatan alkhairi masoyana. Kun ji ni shiru, akwai ɗan abin da ya ɓoye ni ne. Allah ya sada mu da alkhairinsa, Ubangiji ya saka mu wanda aka cuta. Kina ya mace kina misali wai dan an cuci mace. Ce miki aka yi ban yawo, yawon da nake yi Rayya kin isa ki yi shi ba lungu da ƙwararren da bana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayyuhal ikwana. Na kan ce muku in kun ji gangami da labari. Jidda manyan gari. Ga ki da sunan mamana. Amma na tausaya miki. Farko dai kafin in ce komai, ƙalubale gare ku, jan kunne da gargaɗi akan masu sauraron 'ya'yan Larabawa suna ɗorawa a TikTok don neman followers ko kuma neman suna. Da ni da ku mu kalli wannan bidiyon.
Dakata makiyan mu, mai san ganin bayan mu, ce kawai ku jira mu, kai mai san ka raba mu, to fa ba za ka iya ba.
Bidiyon. Wannan dai da kuke gani kun santa, ba sai na gaya muku ba, sunanta Jidda. A nan take zaune a Saudiya. Idan kuka ga na kafe mutum ya shiga gona ta, ni ba na shiga abin da ba ruwana. Kuma in kuka ga na yi faɗa da mutum, to tabbaci haƙiƙa ban ce ina da gaskiya ba. To shi ya fara takalata. Ko da ina da faɗa, uwata ta sani da duk wanda ya sani za mu shekara 1000 da kai, wallahi wani rashin mutunci bai haɗa mu ba. Za ka yi ta mun abu ina tara ka, amma duk ranar da na yunƙura a kanka, na rantse da Allah za mu sa ƙafan wando ɗaya da kai kuma mai kaca-kaca da shi. Abin da ba ku sani ba akan platform ɗin nan, ku gani kuke yi idan kun yi ma mutum cin mutunci a TikTok kun ci banza. Wallahi kun ga dai TikTok ba aikin Allah ba ne, ba Allah ya faɗa ba ko, amma min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Wannan matar da kuke gani, dan ba zan ce yarinya ba, haka kawai bata san ni ba, bata taɓa gani na ba, bata san a ina nake ba, haka kawai sama ta ka. Ita shugaban 'yan marasa mutunci, in bacin ranar da ta ganni na ganta muka yi four eyes da ita na fashe mata kai, bata taɓa gani na ba. In an ce mata me ya haɗa ki da Maimuna, ita ce wai comment ta mun, ni kuma na bata ansa. To.
Wa ya kawo ki comment section ɗina? Ni ban taɓa zuwa na yi ma mutum bad comment ba, sai dai in rubuta dariya in wuce, saboda ba kai ba ne a gabana. Kuma na gaya muku an daina yayin faɗace-faɗace a TikTok, wala ƙauyanci ne. Wannan Jidda mai hanci kamar nawa, kamar na tashi ta mai, daga yin comment ta ɗauki voices ɗina ta saka, take ta rashin mutunci, take ta rashin mutunci, ta shigan ma No Family Funds to faɗa. In na ce No Family Funds to kun san da wa nake, yar tsintuwa, saboda bata isa in kira sunanta a platform ɗina ba. Ta shigan mata faɗa. Ni na san ƙawayen nata ma ba su san an kame ta ba. To watan ta ɗai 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 shida, ta yi wata 3 a Najeriya, sannan ta yi wata 3 a Sijin. Gidan kaso kenan, kuma ba komai ya kai ta ba sai wannan yarinyar da take ɗauka a hoto tana sakawa. Larabawa ba irin mu ba ne, ba sa so ana ɗaukan 'ya'yansu ba da izinin su ba ana sakawa. Wallahi duk mai tsaron sawwaran 'ya'yan Larabawa yana saka su, mu je zuwa a hankali za ku gani. Sai dai 'yan uwan shi ba su gani ba. Su ba irin 'ya'yanmu ba ne, ko ni nan da kake gani na ba zan dinga ɗaukan ɗana ina saka shi a TikTok ba. Sabida baki akwai mutum akwai aljani a TikTok, akwai masu kuma al'aina hakan haka manzon Allah ya faɗa, sadaka rasulul karim. In dinga sawwaran ɗa, ɗa ni'ima ne. Ina saka shi a TikTok wai don neman followers, kuma ni ban ce wanda suke yi ba, ba abu ba ne mai kyau, amma ina ba su shawara akan su bari. Ba zan taɓa manta ba, akwai wa'azin da Sheikh Jafar ya faɗa. Ya ce za ka ga an haifi yaro kyakkyawa, an ɗauko shi an saka shi, ko Malam Albani ne dai, Allah ya ji kansu. Kwana biyu ki ji an ce ciki ciwo, kai ciwo, yaro ki gani ki rasa inda kan wani abun baki ne. Amma mu muna ganin wayewa, musamman mu, bana faɗi ɗayan ba. To, Larabawa sun kai ta gida, ƙawayen nata ma aminan nata da ta shigan mafaɗa ba su sani ba ta munafurce su. Ni ko ra'ayil ainin mun ganta a Abuja. Saboda yayata ba za ta yi min ƙarya ba, kuma in ta yi musu ta yi ƙarya yanzu ta yi bidiyo ta ce ga ta a Saudiya, ƙarya nake. Tana nan Abuja tana yawon tantal bateci. Ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tausa ba, tasa ko ɗumi ba za ta yi ba, kuma duk ɗan da ya hana uwarsa bacci shi ko gyangyaɗi ya bari. Kuna yi ma mutane abu, kuna ci musu mutunci, kuna ganin kamar Allah bai san su ko? Wallahi Ubangiji ya ce ku ƙyale ni da bawana. Kuma duk wanda ban ci mishi ba, ban sha mishi ba, ya ci haƙƙina, wallahi ba zan yafe masa ba. Haka ne ma duk wanda na cuta ya min addu'a, ko ɗan da na haifa ya je ya cuci wani, wallahi ban ce a raga mai ba. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ki jira jigajigai ke rayya mai cewa ai gashi gashi an yi kaza, to masu izgilancin ga bidiyon su.
Bidiyo wala ka saware ni, saware ni, ai ka saware ni, ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba, ban sani ba.
Ga bidiyon su. Yau. Muna nan yana karɓan kitson Tinubu. Saudiya ba garin matabbata ba. Shi yasa an ka samu rana aka ce kai shanya, kuma in za ka gina ramin mugunta gina shi daidai kai, saboda watan wata rana za ka iya zirmawa. Babu Hassan ɗin babu ki, kuma ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya mutuwar yawa kaka. Na rantse da Allah, in dai Allah ya ce addu'an mazluma mustajaba, har manya manyan da suke ɗora ku kuna iskancin nan su ma kansu a kwana a tashi jariri ango za ku ga yanda Allah zai yi da su. Ke rayyar yake cewa wani an yi kaza an yi kaza, menene ke ba wacce bace, ke ba kaza bace, kike haɗa da sunan kare dabba mai ci da addini wanda zai ba mutane kuɗi ya ce su zo su ce sun musulunta, kuma alhali ƙarya suke yi ba musuluntan suka yi ba, saboda dai a ce shi na Allah ne. Ai in zaka tuba kai taubatan nasuha, ka tuba da haƙƙin wani, ka je ka ce kai dan sulhu ne, kuma kai ga gashi a gindin ka bakka sulhun, saboda an raina muku wayo ku mutanen TikTok. Na faɗa muku duk wanda yake haɗa sunana da sunan wannan karen Allah ya isa ban yafe ba. Ka je ka ce ka tuba kuma kana sulhu ga uwar marasa kunya a tattare da kai, wanda idan ka ce ta bari za ta bari, ka je kana sulhu a waje. Ai in za a yi gyara ta gida ake farawa. Mu dai mun ce ba mu yahe ba. Wallahi in ni ce mutum ta ƙarshe da zan yafe muku, wallahi ba zan yafe muku ba. Kuma ina addu'a Allah ya tozarta ku gwargwadon yadda kuka mun, ko daidai ne. Ni na tabbata iyayenmu ba su yi ba aka yi musu. Zamani ya zo aka yi ma 'ya'yansu ko, to ko kun yi ma ina tausaya ma 'ya'yanku alfarma Annabi da Qur'ani. Abin da kuka yi min Allah sai ya sa an ninninka, ko daidai shi ne ba Allah sai ya sa amma dukkan ku 'ya'ya mata gare ku. Ga dai su Jidda a Najeriya an je Tanubiyya. Mu ma dai ba mu yi dariya ba saboda Saudiya ba garin ubanmu ba ne, bare na ubanmu ba. Amma dai na san ƙawayenki ba su sani ba, to ga ki a Najeriya tsilim. Yau watan ki 6 kin yi gidan kaso na wata 3 an kai ki gida. Kuma in kin yi ƙarya ki fito ki ce ga ki a Saudiya.
Kaɗan ma kika gani shi, wallahi mu je zuwa. Wai mahaukaci ya hau kura. Ina muku fatan alkhairi, Juma'atu mubarak.